Ga wani ɓoyayyen sirri a wayar Android wanda ba kowa ne ya san shi ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Ga wani ɓoyayyen sirri a wayar Android wanda ba kowa ne ya san shi ba. Kamar da yadda kuka sani, za mu riƙa zaƙulo muku dukkanin wasu abubuwa waɗanda suke a wayar Android. Kusan kowace wayar Android akwai shi, wanda amma mutane da dama ba su san amfaninsa ba. Da haka a yau ma ga mu tafe da wani feature wanda yake kan wayar Android mai suna WhatsApp mode. Wato akan yawancin wayoyin Android, in dai waya ta kai daga version 7 ko kuma daga version 8 abin da ya kai version 9, version 10 zuwa 11, Android, Infinix, Tecno, Samsung da sauran wayoyi dai, kowace iri inda Android ce takan zuwa da waɗannan feature ɗin, wanda yawanci ba kowa ne ya san amfaninsa ba. Saboda haka feature da mu magana ita a yau ita ce WhatsApp mode. Kamar yadda kuke gani, a yawancin wayoyi akwai shi, amma kuma wasu ba su san amfaninsa ba. To kaɗan daga cikin amfanin wannan abin shine idan ka kunna shi kamar haka, to only WhatsApp kawai datar ka za ta yi amfani. Wato datar da aka yi amfani da ita WhatsApp kawai za ka yi. A wayar ka iya WhatsApp kawai za a iya shiga a yi amfani da data. Opera, Facebook, Instagram, TikTok da sauransu duk ba su yi amfani ba, kawai wannan ne kawai zai yi amfani. Misali, yanzu kana da data wadda aka yi amfani da ita, to sai za ka yi amfani da ita, za ka buɗe komai da komai. To amma idan ka zo ka kunna wannan WhatsApp mode ɗin, to sauran abubuwa ba su buɗe ba, sai only wannan shine kawai zai buɗe. Saboda haka yanzu zan nuna muku misali. Yanzu kamar haka, ga Facebook kamar yadda kuke gani, na shige shi kamar haka. Kun ga Facebook ya buɗe. To yanzu haka na fito daga cikinsa, sannan na kawar da shi. To na dawo nan in na rufe, na buɗe shi. So na koma Facebook. To bari ku ga. Kun ga Facebook ba zai buɗe ba. Ga shi nan dai data kun ga a buɗe take, amma kun ga abin da ya sa. Amma idan na shiga WhatsApp zai buɗe. Kuma yanzu idan na sake dawowa kamar haka, na buɗe shi, sannan sai na koma Facebook ɗin, kun ga ya buɗe lafiya lau, ba wani matsala. To kaɗan daga cikin amfanin wannan WhatsApp mode ɗin kenan kamar yadda kuke gani. Saboda haka akwai shi a yawancin wayoyin Android akwai shi, irin waɗanda lissafa muku, in dai ta kai version 8 abin da ya sama, to akwai wannan feature ɗin. To wannan shine amfaninsa. Da fata an ji daɗin wannan bidiyo. Na gode, Allah ya sa mu dace.